Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Fari na sa sunan Ubangijin ruhinmu, mamallakinmu, maƙaginmu, Rabbu mai kare mu. Ka ƙara ninka salati ga Mustapha annabinmu da Sayyadi Ali Zara Hassan Hussein lidanmu, Husaini jagoranmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
20 ga Safar 40 ake tattaki don tunowa da abin da aka yi wa ma'aiki. Al'umma gwara ku tambaye makar ku tsaki, Imam Hussein ne ya kira mu, za mu kai masa ɗauki, muna da jagora mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Lokacin da aka karkashe dukan alaye, duk sahabban Maula Husaini ba wani raye. Yayi kira, amsa kiran muke a yau mu raye, saboda har yau maƙiya nufinsu ba sun janye ba ne akan lidanmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Tunda dai har yau ba a daina zalunci ba, kaga mu ma ba za mu bar biɗar ‘yanci ba. Mumini ba zai yi wa fajirai da'a ba, tunda ɗan annabi bai yi wa Yazid bai'a ba, da shi muke koyi mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Banu Umayya sun takura wa ‘ya'yan manzo, sun kashe Sayyidina Hassan wasiyin manzo, suka dinga matsawa Husaini ɗan ‘yar manzo, a dole ya bar Maka da Madina birnin manzo, Husaini jagoranmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Imam Hussein ya nufi Kufa don ya saita mutane, saboda duk duniya ba kamar Husaini hakan ne. Shi ne kaɗai ɗan ‘yar annabi a raye mutane, Yazidi ya sa a tare shi kar ya kai ga mutane, an zagaye lidanmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
A Karbala nan aka zagaye iyalan manzo, an kashe kowa sai Husaini yayi kirawa zai zo. Halmin nasirin yansir na inji ɗan ƴar manzo, Imam Hussein mun amsa, wallahi yau duk mun zo ga Zakzaki lidanmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Wallahi addini ne kawai abin ganewa, dukka mai son nasara a yau yana ganewa. Gaskiya kai ka santa kuma ba ta gushewa, mu muna bayan Shehu Zakzaki ɗan baiwa Husaini zamaninmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
An ci zarafin ahalil kisa'i an yanka su, haba mutane bisa mashi aka tsire kansu. An rubuta wai ai shiru a daina tana su, in ka ce uffa sai a ce da kai shi'ar su, mun bi jagoranmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Imam Husaini ya fito ya tsai da adalci ne, saboda fir'aunoni suna ta zalunci ne. Sai suka ce wai sai dai ya bi su, kunji mutane, Husaini ya tunkare su, ai hakan samfur ne mu gane addininmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Ya nuna yanda za mu yi wa fajiri kowaye, saboda komai matsayinka baka kai alaye. Husaini ya ba da jininsa, to a yau kai waye da zaka ce kar mu fito jinin jikinmu mu ɓoye, ana ta zaluntar mu?
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Husaini ya ba da jininsa don ya nuna mana ne, haba musulmi ku fito mu zo ga addini ne. Wallahi ba mai wuce lokacinsa, kun san haka ne. A daina tsoro, mafitar muna ga addini ne, muna da jagora mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Muna da jagora wanda shi yake saita mu, muna ganinsa muna jinsa, babu mai ruɗa mu. Muna sauraron lafazinsa kulle yau mu dukanmu, wallahi ba wani azzalimin da zai zo har gun mu kwashe imaninmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
An karkashe Ali kisa idan ake mulki ne, ai ta yin zalunci ba wanda zai tanka ne. Har yanzu fir'aunoni manufarsa hakan ne, in suna zaluncin su kar a ce uffan ne, suna ta ha'intar mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
In ana yin zalunci ba shiru za kai ba, mumini ba zai kau da kai ga zalunci ba. Dan shiru yarda ne ko ba da kai akai ba, ran iyama kai ɗin da su ba za a raba ba, mu Rabbu zai tsame mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Tun da mu mun yi bara a duniya ta shaida, annabawa da mala'iku dukka sun shaida, Sayyidi Ali Zara Hassan Hussein sun shaida, babu mu ba azzalimai, Allah ne shaida, Husaini ne lidan mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Yau muna tattakin tuno da 'ya'yan manzo, Yazidi ya sa an filla kan Hussein ɗan manzo, aka tsire kan aka ɗaura 'ya'yan manzo, aka jawo su ana bugu iyalan manzo, dumomini zai damu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Wanda bai san matsayin Ubangiji Allah ba, abadan ba zai gane annabin Allah ba, kuma ba zai taɓa gane ahalul baitin ba, bare ya gane manufar kisan da aka yi babba har ya zama ya damu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Muna ta kuka wasu sai su dinga mamakinmu, waɗansu ma wai murna suke ana harbinmu. Azalimai ba sa son ku yanda ba sa son mu, suna azabta mutane, wallahi mu mun damu, mu ceci al'ummar mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Muna fitowa mu bi titina muna takawa, muna faɗa ba mu faɗa nufin mu ai ganewa, duk wanda bai san zalunci shi yake ganewa. Azzalumai sai mun kau da su muna motsawa, Allah yana kare mu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Allah ka kare mu ka tabbatar da addininka, ka rusa tsarin maƙiyanka, Rabbu mun roƙe ka. Ka ƙara kare mana Shehu Zakzaki bawanka, mujaddadin ƙarni mai kira zuwa hanyarka, Shehu jagoranmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Ya magajin ɗan Fodiyo muna bayanka, ya abu shuhada ko ina ana shaidarka, kana faɗa baka faɗa a dukka al'amuranka, Shehu Alzakzaki wai a yau ina wani gaka Husaini zamaninmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Ya ilahi dan arzikin iyalan manzo, ka bayyana mana ƙa'im Imamu Mahadi yanzu, dan ya ɗau fansar Imam Husaini ɗan ƴar manzo. Imamu ajjal ajjal dan ma'aiki, zuwanka ne kawai burinmu.
Mun fito tattaki don mu nuna bara'a ga masu yin zalunci, mu miƙa bai'a ga Imam Husaini jagoranmu.
Wa sayyada Ruqayya,
Wa sayyada Ruqayya,
Rabana mamallaki na, majibincin lamari na, rabi yau bakin ciki na kashe Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Yau ga dubin mayaka sun ɗaura al'umarka, ‘'ya'yan annabinka hada Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
An karkashe mazaje na mafi kyawun gidaje, ku fito musulmi mu je tuna Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
‘Yar shekara 5 ce yanda zan yi makwatance, kuma ita ‘'yar lela ce a gurin Hussein Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ita ce take ta kuka, wane ya kai mata duka, habawa na mai kadoka ƙarama kamar Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ita dai abin nufinta a nuna mata abbanta, shi yasa take ta mita ta yin shiru Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
An karkashe iyaye, an ɗaɗɗaura ƴaƴaye, mata da yara janye ciki har da ke Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
A ranar ana ta jan su, an ɗaɗɗaura ƙafarsu, ga kan Hussein gabansu na tausaya Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
An tsira kan amashi, Zainab tana ganin shi, an ɗaura ahalin shi haɗa Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ba wanda zai hana su, jama'a suna ganin su, duk gari gari a kai su, kuma tausaya masoya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Wasu na ta tsokanar su, wasu na ta hantarar su, wasu har suna ta jifan su da Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Su mutane ba su gane ahalin na annabi ne, makasan ko suna sane su ne suka yi gayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Wai ramuwar Badar ne da Uhud kowa ya gane, a Yazidi ya faɗa ne shi yasa aka yi gayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Sayyada ba ta yi laifi dan tana biɗar mahaifi, ita dai ta gan shi zaifi daɗi a gurin Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Sai ta dinga rusa kuka haɗa kai take ta duka, dole ne a yau mu koka maki Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Da tsakar dare ta tashi ya Hussein tana kiran shi, ita so take ta gan shi, kuka take Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Kuka take ta rusawa ba ta ko tsayawa, yau dole ne mu kokawa Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Daga nan Yazid ya taso sai ya ce wai me take so, 'yar Husaini ce take so ta ga babanta Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Sai ya ce a bata gashi bisa tasa aka sa shi, tunda an cire wuyan shi babanki ne Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ni ba zan iya barci kuma ba ni cin abinci, sai na ga abba zan ci, in ji Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ni ku bar ni, ni ku bar ni, ku gwadan Imam Husaini, shi kadai nake son gani, mu ji tausayin Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Aka ce ki buɗe tasa babanki zaki gansa, dan an cire wuyansa, duba da kyau Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Sai ta buɗe ta duba ta ce ka tashi baba, ban yarda babu kai ba ya mai dubin masoya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Sai ta ɗora hannuwanta ta gaba jikin abanta, sai ta gane an yi ƙeta mazlumiya Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ita ma a nan ta kwanta, Zainaba ta riƙe ta, ta yi ƙarawa abata aka ce babu Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Nan take ta yi shahada, ya Ubangiji ka shaida manufar wannan ƙasida dan ake tuno Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Zainul Abidin ya duba Ruqayya ta bu baba, duba da kyau Zainaba ki ga an kashe Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Daman ana tafiya ta faɗi bisa hanya, aka manta ta a baya ita Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Maƙiya suna ganin ta ta faɗo suka bar ta a daji aka ƙyale ta, mun tausaya Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ba a an kare baran nan sai da yamma ta yi sannan aka gane ba ta nan mazlumiya Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Aka garzayo da baya dan alalibo Ruqayya, aka yi ta duba hanya, mu kula da kyau masoya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Kuma sanda aka ganta ta yi tambaya da kanta, ta ce ina mahaifinta, ta ganshi ya Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Yanzu gashi nan ta tafi da ta ga kan mahaifi, lamarin yana da zafi na batun kisan Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Yau Ruqayya ta shahada a gurin tsaron Yazida, ya Ubangiji ka shaida yau an kashe Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Ya ƴan uwa mu taka kuma ƙirjinmu mu doka, dole ne mu dinga kuka da baƙin cikin Ruqayya.
Wa Sayyada Ruqayya.
Mu Tsaya akan tafarkin zuriyar gidan ma'aiki, kuma ƙara buɗe baki mu kira siya masoya.
Wa Sayyada Rukayya.
Mu kira Imam Aliyu, Fadima ɗiyar Nabiyu, Hassanan ɗiyan Aliyu, haɗa Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Rukayya.
Dole mu yi ta'aziyya kuma ke yi wa biyayya, mu fito mu taka hanya mu tuno kisar Ruqayya.
Wa Sayyada Rukayya.
Kuma ko ina muna nan da ƙafafuwanmu ne nan, mun zaɓi mai hakan nan suna Sayyada Ruqayya.
Wa Sayyada Rukayya.
Ƙirjinmu ne ƙafarmu, me yasa ake hana mu? Lallai akwai alamu nasara, mu je masoya.
Wa Sayyada Rukayya.
Ita gaskiya tana nan, ƙarya kwa ta gushe nan, nasara ta samu kenan tunda an tuno Ruqayya.
Wa Sayyada Rukayya.
Maƙiya suna ta tsoro in sun ga wanga taro, Allah yana ta ƙarowa Sayyada masoya.
Wa Sayyada Rukayya.
Kuma ba mu yin saranda, ya Ubangiji ka shaida, kai muke yi wa sujuda, taimake mu dan Ruqayya.
Wa Sayyada Rukayya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Mutane, ku ga yanda aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, Bayan an kashe dukkanin mazaje ahalin gidan ma'aiki, An yanke duka kawunan, an take gangar jikin da doki, ya al'ummar musulmi, kuma tausaya.
Kuma tausaya. Kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
An ɗauro mata da yara dukka, An jawo su gari gari da duka, ‘Ya'yan annaba aka yi wa haka, ya al'umma ku zo mu haɗu mu tausaya.
Kuma tausaya. Kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Duk wanda ya ce wai mu kama baki, Kaya hakan wa ka kai wa ɗauki?
Kuma tausaya. Kuma tausaya.
Waɗanda suka kashe ɗiyan ma'aiki suka ke yi wa biyayya, baka tausaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
In ka ce mana wane ya rubuta, Ka duba hada shi aka yi ƙeta, Daloli aka ba shi ya rubuta, don kar a gane ɓarnarsa, a tausaya.
Kuma tausaya. Kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Domin tun da Rasuli ya yi shela, Bayana abu Ali in ji Allah, Tun nan zaka gane masu bin Allah su akan tafarki suka tsaitsaya.
Kuma tausaya. Kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Lallai annabi yayi naɗin khalifa, Da an bi shi da babu wata masifa.
Kuma tausaya. Kuma tausaya.
Wai dan me aka taru nan Saƙifa? Kuma bincika da kyau dukkan mu tambaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
A nan wai suka ɗora mai sarauta, Sarkin nan ya azabta zarabinta, Har ta yi barin mu Hussein ɗanta.
Kuma tausaya. Kuma tausaya.
Haba al'ummar musulmi, kuma tausaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Bayan an kashe Zara ‘yar Nabiyu, Sannan an kashe Sayyidi Aliyu, An shayar da Hassan guba wasiyu, wai me suke nufi?
Kuma tausaya. Kuma tausaya.
Dole mu tambaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Suna son shafe gidan ma'aiki, Suna cewa su suke da mulki.
Kuma tausaya. Kuma tausaya.
Imam Hussein ya kira su sun ƙi, ran Karbala ba wanda ya tausaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Mu ma yanzu muna da murshidinmu, Husainin zamani uban gidanmu, Magajin ɗan Fodiyo Imamu, ku taho mu bi shi kar wanda ya tsaitsaya.
Kuma tausaya. Kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Yana nan yana kiran mutane, Amma maƙiya sun hana shi zaune.
Kuma tausaya. Kuma tausaya.
Mu mun gane Husaini zamani ne, wanda ke musu ya je baya ya tambaya.
Muna tattaki tunowa.
Da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Abin da aka yi wa Imam Husaini, An yi wa El-Zakzaky, kuji ne, Ana ji kuma an sani an gani, wai me yasa mutane ba su tausaya?
kuma tausaya. kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
An kashe 'ya'yan Imamu shidda Da masoyansa dubu, kowa ya shaida.
kuma tausaya. Kuma tausaya.
Muna nan kuma Rabbana ka shaida, abadan muna tafarki na gwagwarmaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Miyagun da suke ta karkashe mu, Suke yin wata masu tsangwamar mu, Ku zo mu haɗe kai, shi ne nufinmu, in muka yi hakan sai Allahu ya tausaya.
kuma tausaya. kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Allah zai mana maganin miyagu, Waɗannan azzaluman gashewu, Ya Allahu, kamai da su guragu, duka mai nufin kashe mu shi ya margaya.
kuma tausaya. kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Mu mun zaɓi marayu kan tafarki, Ko da za a kashe mu ba mu raki, Muna bayan Shehu El-Zakzaky, mujaddadi jagoran 'yan gwagwarmaya.
kuma tausaya. kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Matasan halkar Imam Husaini, A yau mun yi wa al'umma bayani, Mu dai mun fita haƙƙin mun bayani, babu mai rabauta sai wanda ya tausaya.
kuma tausaya. kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Mun amsawa Sayyadi Husaini, Husaini zamani mai bayani, Ya Shak Zakzaki, mun riƙe bayani da kake ta yi, mutane suka tausaya.
kuma tausaya. kuma tausaya. Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Alhamdulillah, nan za ni taƙaita.
Kuma tausaya.
Suleiman Lawan Kano na yi ta.
Kuma tausaya.
Ya Rabbana, ka ba sayin ladanta, mujaddadi jagoran 'yan gwagwarmaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.
Muna tattaki tunowa da abin da aka yi wa zuriyar gidan ma'aiki, kuma tausaya.